Sashen labarai da al'amuran yau da kullum na gidan Rediyo Freedom muryar jama'a ke gabatar da Inda Ranka. Masu sharhi kan al'amuran yau da kullum sun ce yawan buɗe makarantu masu zaman kansu shine babban matsalar al'umma a yanzu ba tare da ma an sani ba. Masana a ɓangaren tattalin arziki sun ba da shawarwari akan yadda za a guje wa faɗawa ƙangin talauci bayan da Majalisar Ɗinkin Duniya suka fitar da rahoto cewa sama da mutane miliyan 52 za su faɗa ƙangin yunwa a sassan Afirka. Masu iya magana na cewa wai ba girin girin ba mai, wata dattijuwa mai kimanin shekaru 70 a duniya ta doke 'yarta mai kimanin shekara 17 a wata gasar gudun fanfalaki da aka gabatar a jihar Kaduna. Wata kotun shari'ar Musulunci ta aike da wani mai unguwa gidan gyaran hali bisa samun sa da zuwa kotu ya karɓi beli kuma ya dinka damfarar wanda ya yi belin. Waɗannan har ma da ƙarin wasu labarai da rahotanni na nan tafi a cikin shirin namu na wannan rana. Sai ku biyo mu. Mai sauraro, Assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka. Zainab Aminu Bako ke muku sallama ta cikin wani sabon shirin na Inda Ranka da ke kawo muku labarai da rahotanni na musamman da suka shafi al'umma kai tsaye daga nan Freedom Radio muryar jama'a. Shirin namu na wannan rana zai duba ne akan yadda ake yawan buɗe makarantu barkatai a ƙasar nan. Ko ina ka zaga lungu da saƙo a unguwanni, sai kaga an samu wani ɗan wuri an fara gini, da an gama kuma sai kaga wai ashe makaranta ce aka gina. Wanda da yawa daga cikinsu ba su ma samu lasisin buɗewa ba, kawai suna zaune suka ji ya kamata su buɗe saboda su samu kuɗi. Ana ganin kamar yana ɗaya daga cikin abubuwan da ke kawo kuɗi. Sai an shiga an fara a nan zaka ga su kansu malaman ma da aka ɗauka su koyar da yaran ba su da ƙwaƙƙwarar takarda na shaidar kammala karatunsu. Kaga su ma nasu karatun sai a hankali kenan, kuma ina za a bari su koyar da ƙananan yaran. Bayan a sanin mu an ce idan ka sami ginshiƙi, wato dai background mai kyau a ko'ina, to fa a gaba ba za ka taɓa shan wahala ba. To a nan babu ƙwaƙƙwaran ginshiƙin, ya ake so karatunsa a gaba ya kasance kenan, ko sai an yi gaban, sannan yaro ya haɗu da waɗanda suka samu ingantaccen ilimi a makarantar gaba, sai kuma kaga ya fara samun matsala. A lokacin ake so ya koma baya, ya fara karatun baya da bai samu ba, sannan ya haɗa da wanda yake yi a yanzu kenan ko kuwa. Wasu fa ko ƙwaƙƙwaran gabatar da kansu a cikin malaman ma ba za su iya ba, sai an yi baƙi ko kuma ana wani taro. Idan an ce a gabatar da kai sannan kaga malami na kame kame, turancin ma dai sai hamdala. Ba iya makarantun firamare da nursery kawai wannan abin yake faruwa ba, a yanzu ana samun makarantun kiwon lafiya su ma da ake ta buɗewa barkatai babu ƙa'ida, kuma har su kammala a ba su saida su na shiga asibiti. Da an je asibiti kuma sun fara duba marasa lafiya sai kaga ana samun matsala. To wai me yasa ake samun irin waɗannan makarantun a yanzu wanda a da ba a fiye samun irin hakan ba? A da kowane makaranta ka gani ka san ingantacce ne, kuma malaman ma sai da aka tantance su kafin a ɗebe su, amma a yanzu abin ba a magana. Wasu ma sai ɗalibai sun gama registration sannan ka ji ana cewa wai mai makarantan ya gudu ko kuma an rufe makaranta, an nemi malamai ma an rasa, kun ga shi kenan an gudu da kuɗinsu, sai su fara neman mahukunta su shiga lamarin. Shin mahukunta sun san da hakan? Ko da ma babu laifi kowa zai iya gina gida daga baya kuma ya maida shi makaranta. Yaya ake da irin waɗannan makarantun idan an same su? Malam Nazifa Ado Aliyu tsohon sakataren ilimi na ƙaramar hukumar Tsanyawa ne kuma mataimakin darakta a ma'aikatar ilimin bai ɗaya ta SUBEB, ya ce gwamnati ta san da wannan abu da ke faruwa amma ba a hukumance ba, saboda duk wanda zai buɗe makaranta akwai matakan da ya kamata ma ya bi tukunna.
Gaskiya ne akan buɗe makarantu barkatai. Kowa ya ga dama zai je gina gida ko shaguna ya ce ya buɗe makaranta kuma ya recruiting ɗin ma'aikata kuma ya admitting ɗin ɗalibai ya ci gaba. Hakika gwamnati ta sani amma ba formal. Me ba formal ba, a ƙa'ida za ka buɗe makaranta akwai matakai da ake takawa ta su Ministry of Education wanda har aka yi matakin an baka an amince maka ka buɗe makaranta. Kuma idan ka buɗe a cikin wani matakan akwai su application da za a baka da guidelines da requirement da standard ɗin abin da ake so ka yi da kuma inspection da za a zo a ga wurin da sauransu.
Ya ce suna bibiyan irin waɗannan makarantun saboda suna yawan samun ƙalubale musamman ma na malamai da ɗalibai da kuma rashin samun malamai ingantattu.
Kuma su ma suna fatan za a buɗe wani kwamiti da zai rinka bibiyar irin waɗannan makarantun.
Gwamnati sakamakon dole ta riƙa bibiya, ta san kuma matsayin halin da 'ya'ya take ciki domin haƙƙinta ne. Waɗannan makarantu tana bibiyar su, tana duba inda aka samu matsala ta ba da gyara, inda ko babu, inda kuma ake da kurakurai wanda abin ya zama worst a rufe. Domin muna yawan samun ƙalubale musamman na alaƙar ɗalibai da malamai, kuma hukunci da kuma rashin ƙwari na malaman da suke koyarwa da sauransu.
A nata ɓangaren, Hajiya Maryam Magaji Funtuwa ita ce mataimakiyar shugaban ƙungiyar malaman makarantu masu zaman kansu na ƙasa, ta ce babu matsala buɗe makarantun da ake da yawa, amma idan an bi ƙa'idoji.
In dai makarantun nan da ake buɗe su a bisa ƙa'ida ake buɗe su, ba zai zama laifi ba. Ƙa'ida, shin waye zai buɗe makarantar nan? Wane kwalin karatu yake da shi? Sannan kuma akwai yanayi ma na misali tazara da ya kamata a ce an ɗan samu tsakanin makaranta da makaranta. Amma yanzu duba da yanayin yadda al'ummar kullum ƙaruwa suke yi, suna yin yawa. To ina ganin cewar wannan zai iya yiwuwa a ce ko da an buɗe makarantun sun yi yawa, to al'ummar da ake da shi in dai za su amfana kuma a bisa ƙa'ida aka buɗe ta, wannan ba laifi ba ne.
Comrade Zaidu Ayuba Alhaji mai sharhi ne kan al'amuran yau da kullum kuma shugaban majalisar tuntuɓa ta matasan Arewa AYCC ya ce wannan buɗe makarantu da ake barkatai na ɗaya daga cikin matsalar al'umma ba tare da ma an fahimta ba.
Idan ka kalli halin da makarantunmu suke ciki da yanayin yadda aka maida makaranta ana buɗe ta kamar kasuwanni, za ka fahimci cewa ilimi ya tashi daga kan bagiren da aka san shi na buɗe shi domin amfanin al'umma sai don kasuwanci. Wannan shi Bature ke cewa proliferation of education, wato yawaita ko wani yunƙuri na lalata ilimi a fakaice.
Ya kuma ƙara da cewa irin tarbiyyar da ake bayarwa a waɗannan makarantun ba fa irin shi ma ya kamata a ce ana bawa yara ba.
Irin tarbiyyar da ake producing a waɗannan makarantu ba su cancanci a ce su ne irin tarbiyyar da ake badawa ba. Shi yaro ƙarami da ka gani, iliminsa shine bagire, shine wani backbone na building al'umma. In ka ba da ilimi ingantacce, ka kafa makarantu masu inganci, to irin abin da za su haifar shine abin da zai ke tafiyar da al'umma.
To da fatan iyaye za a san irin makarantun da za a rinka kai yara, shi dai ilimi aka ce gishirin zaman duniya. Idan muka leƙa kotu kuwa, wata kotun shari'ar musulunci ta aike da wani mai unguwa gidan gyaran hali bisa samun sa da zuwa kotu ya karɓi beli kuma ya dinka damfaran wanda ya yi belin. Wakilinmu Aminu Abdu Baka Noma na tafa da ƙarashin labarin.
Tun da fara dai 'yan sanda ne sau gurfanar da Abdullahi Muhammad a gaban kotun shari'a musulunci mai lamba 2 da ke Ƙofar Kudu ƙarƙashin jagorancin mai shari'a Isa Rabi Kade Magaya da ta ƙunshi tuhumar cin amana da kuma cuta, inda ake zargin sa da yi wani mutum wawan kanawa wanda ake zargin ya karɓi kuɗinsa har naira miliyan 2 da nufin yi masa noma, amma ba kayan noma babu kuɗin. Kotun da ta kammala shari'ar har ma ta sanya shi ya biya mai ƙara kuɗin ramko, ta kuma sanya shi a hannun beli. A nan ne mai unguwa Jamilu Ɗanladi ya karɓi belinsa, kuma ake zargin duk lokacin da za a zo kotu sai hana Abdullahi zuwa kotun. Kuma idan ya karɓi kuɗaɗe da kayan amfanin gona da nufi kawo kotu domin a sallami wanda ya ƙara. Sai daga baya aka gano a sha'awan gaba yake da kayan. Haka ya sa kotu ta titsiye shi kuma nan take amsa laifinsa. Kotu kuma ta aike da shi zuwa gidan gyaran hali har zuwa ranar 2 ga watan 1 na shekara ta 2025 domin dawo da shi. Kotu kuma ta haka ne a matsayin ladabi. Kotu ko ta umarce shi ya dawo da mutumin dukkanin kayayyakin da ya karɓa a hannunsa.
Tuna gaida babana. Mai sauraro, shirin Inda Ranka kuke sauraro daga nan Freedom Radio, muryar jama'a. Za ku iya sake jin wannan shiri a duk sanda kuke so idan ka lalube mu ta kafafen sada zumunta a Freedom Radio Najeriya. Kafin shirin ya ɗora, bari mu leƙa sashenmu na kasuwanci. Barkanmu da dawowa. Yanzu kuma shirin zai ɗora da wani bincike da ya bayyana cewa mutane sama da miliyan 52 za su faɗa ƙangin yunwa a sassan Afirka a daidai lokacin da aka fara kakar abinci. A wata sanarwa da shirin samar da abinci na Majalisar Ɗinkin Duniya ya fitar a yau Juma'a, ya ce za a samu ƙaruwar mutane zuwa miliyan 52.7 zuwa tsakiyar shekarar 2025, ciki har da mutum miliyan 3.400 da za su faɗa cikin matuƙar yunwa. Adadin waɗanda suke fama da matuƙar yunwa, wato mataki na huɗu, ya ƙaru da kashi 70 kamar yadda sanarwar ta nuna. Ƙasashen da aka fi fama da yunwa sun haɗa da Najeriya da Kamaru da Chadi.
waɗanda su kaɗai ne suke da sama da rabin adadin. Shin akwai wasu hanyoyi da ya kamata a ce al'umma sun bi domin kare kansu daga faɗawa ƙangin yunwa? Ya ya kamata ma mu taimaki kanmu? Farfesa Ahmad Muhammad Tsauni, masanin tattalin arzikin ƙasa ne a Jami'ar Bayero, ya amsa mana waɗannan tambayoyin.
Yanda mutane za su kare kansu, to abu ne mai wahala. Ba don wani abu ba, saboda shi tattalin arziki abu ne wanda yake yana hawa yana sauka. Lokacin da ya sauka, za a iya iyakacin abin da za a yi. Amma mafi ƙarfin yadda za a ga an stabilizing abun daga gwamnati ne. Monetary policy da fiscal policy da gwamnati za ta fito da su, su ne za a yi yadda za a taimaka wajen da za a ga an fito da kuɗaɗe wanda za su taimaka tattalin arziki ya yi expanding, ya faɗaɗa, yadda wannan ne za a samu zarafin yin noman ma da sauransu. Amma a yanzu mutane, talaucin da ake ciki, kan talaucin da ake ciki, ina kake da kuɗin da zaka zo ka siyo abinci da yawa ka tara dan kada yunwa ta abin nan? Talauci har ko da yaushe, misali kamar a nan Najeriya, muna ɗaya daga cikin ƙasar da tafi kowace talauci, kuma talaucin ƙaruwa yake yi, ga tsada. Kana ganin kwanan nan an yi magana tsada wajen 35.4% na inflation rate, ga rashin aikin yi, ga kuma shi rashin tsaron da ake ciki.
To Allah ya kiyashe mu da faɗawa ƙangin yunwa. Masu iya magana na cewa wai ba girin girin ba tai mai. Wata dattijuwa mai kimanin shekaru 70 a duniya ta doke 'yarta mai kimanin shekaru 17 a wata gasar gudun fanfalaki da aka gabatar a jihar Kaduna. Wakilin Akilin Musa Garbaɗi suna da ci gaban labarin.
Yayin sakamakon wannan gasar gudun fanfalaki da wannan dattijuwa mai suna Elizabeth Nuhu Bawa da ta samu damar zuwa gwarzuwa a matsayin ta ɗaya, yayin da kuma yarta mai suna Grace ta samu darajar zuwa ta biyu a wannan gasa. A yayin wannan gasa dai maza ƙatti madaka kuma majiya ƙarfi suka kwashi kashinsu a hannun dattijuwa Elizabeth a gasar da aka fafata a filin wasa na garin Kafanchan a jihar Kaduna. Wannan labari da ya zama ba sabon ba, musamman a arewacin Najeriya. Yadda labarin wannan zakakurar dattijuwa ya karaɗe shafukan sada zumunta a wannan rana. Ita kuwa a nata ɓangaren, diyar wannan dattijuwa mai suna Grace mai kimanin shekaru 17 kacal a duniya, wadda kuma ta samu nasarar zuwa ta biyu, ta bayyana cewa ina ma Allah ya ba ta ikon doke mahaifiyarta Madam Elizabeth a yayin gasar. Sai dai daga bisani wannan yarinya ta rungumi mahaifiyar tata cike da soyayya da kuma ƙauna tare da taya ta murnar lashe gasar, lamarin da ya sanya ilahirin jama'ar da suka yi da fifi a gurin ya sanya suka zub da ƙwalla ta sha'awar ganin yadda wannan dattijuwa ta rungume 'yarta suna masu taya juna murna da kuma san barka.
Na gaida ɗisu. Kafin mu je ga fanninmu na neman taimako kuwa, ana sanar da 'yan kasuwa da kwastomomi da ke hulɗar kasuwanci da kantin Kwari, Fage, Beirut, Ibrahim Taiwo Road da Ƙofar Wambai, cewa kamfanin Chaf Chaf Trading Company ya buɗe gurin cajin babura masu caji a kan titin kantin Kwari, ƙarƙashin gada, layin 'yan leda jikin Stanbic IBTC Bank. Akwai wadataccen wajen ajiyar baburanku cikin aminci da kuma tsaro. Ana buɗewa da misalin ƙarfe 9 na safe har zuwa ƙarfe 6 na yamma. Domin neman ƙarin bayani sai a tuntuɓi Alhaji Musa Chapchap a kan lambar waya 07039035197. Idan muka tsallaka ga fanninmu na neman taimako kuwa, mun samu takardar neman taimakon wani bawan Allah mai suna Abdul Faruk wanda za a yi wa aiki, yana neman kuɗi naira 212,000. Sai kuma takardar neman taimakon wata dattijuwa mai suna Sabuwar Musa, ya kimanin shekaru 65, za a yi mata aiki, tana neman kuɗi naira 1,247,000. Sai kuma na wata baiwar Allah take neman kuɗin makaranta naira 18,000, da fatan duka za a da taimaka musu baki ɗaya. A nan kuma filin Inda Ranka na neman bawan Allah nan mai suna Muktar Sule wanda za a yi wa aiki a asibitin mafitsara na Imam Urology da ya zo ranar Litinin da misalin ƙarfe 10. Wani bawan Allah ya share mai hawaye, ya zo da takardan asibitin ya nemi Samira Sa'ad Zakirai ko Zainab Aminu Bakori. Duka-duka kuma da haka shirin namu na wannan rana ya kammala. A madadin dukan abokan aiki Nasir Salisu Zango, Bashir Sharfaɗi, Aminu Abdu Baka Noma da Yusuf Ali Abdallah da suka tallafa wajen kawo muku shirin. Bisa jagorancin Samira Sa'ad Zakirai, Abdulrahman Hamis na Madina da Abdulrahman Ado Baba ne suka sarrafa na'ura domin sada ni da ku. Ni Zainab Aminu Bakuwar nake cewa ya Allah ka ci gaba da inganta rayuwarmu, ka sa mu gama da duniya lafiya. Amin.